إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazin Da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Alhaji Mamman Siraji, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 30 ga watan Rabi'un Awwal, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 15 ga watan 10, 2023 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi namu mai albarka mai suna Al-Istiqama, wallafar Sheikh Abul Abbas Ahmad bin Abdulhalim bin Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 12 a cikin jerin karatuttukan wannan littafi. A darasinmu da ya gabata mun shiga wani sabon fasali fi fiqh al-ikhtilaf wa asbabihi wa adabihi, wanda yake magana akan fiqhun saɓani da kuma sabubbansa da ladubbansa, sabubban da suke janyo saɓani da kuma ladubban saɓani idan ya abku. Wanda muna cikin karatu a cikin uslubi na wannan hamshakin malami Ibn Taimiyya, uslubinsa mai sarƙaƙiya, wanda a cikin karatun duk abin da aka ci karo da shi na ilimi to ba za a wuce ba sai an baku wata fa'ida ta ilimi. Ɓangaren luga ne, ɓangaren usul ne, wurin da ya dace a yi raddi ne sai a tsaya a yi raddi. Wani shubha ce za ta iya bullowa, a tsaya a toshe sannan a ci gaba. To sai mutum ya ga karatun kamar ana cikin karatu, sai ga kuma kamar an kama wani bayani daban wanda ba shi ake cikin magana ba. To wannan salo ne wanda in mutum ya gane shi a tare da Shekul Islam, to zai kasance ba zai samu wani damuwa ba. Ana cikin bayani akan abu sai kaga kuma an ɗauki wani ɓangare daban ana magana. To wataƙila an ci karo da wata gaba ne wanda yan an tsallake ta to wani abu na shubha zai iya shigowa, ko kuma ana son dai a tsaya a baka wata fa'ida ta ilimi kafin a wuce, ko kuma akwai maganganun malamai da ya kamata a haska maka kafin a wuce, ko kuma akwai wata magana da wasu wata ta'ifa ta yi wadda kuskure ce da ya kamata a tsaya a yi mata raddi sannan a wuce. To duka wannan yana faruwa, shi yasa karatun littattafansa yake bayar da wahala matuƙa. Wani lokacin ma sai a tafi wani sashi ana magana, sai ma mutum ya manta asalin gabar magana akan mai ake magana, sai da mutum ma har ya manta. Idan ba mutum yana taka tsantsan ba kaɗai ne zai iya ganewa ga gabar magana da aka tsaya aka ɗauki wani maudu'i daban, yanzu kuma an dawo an ci gaba daga inda aka tsaya, ko kuma cikin wannan gabar ma ana cikin bayani akan wata gabar kuma a sake cin karo da wata gaba can gaba, ita ma a bita, sai an kai ƙarshe sannan a dawo a ci gaba da wannan da ake cikin magana a kanta, sai an ƙare ta sannan a dawo asalin magana. Kenan mu fahimci wannan da kyau saboda za mu ci gaba da karatun littattafansa, to yana da kyau mu gane uslubinsa. To yana mana magana akan abin da ya shafi saɓani. Abin da yake so dai ya haska mana a cikin wannan fasali, yana daga cikin sabubban da suke janyo kaucewa daga istiqama shine samun saɓani. Daga cikin sabubban da suke janyo mutane su sauka daga kan istiqama su kama wani abu daban, Akwai saɓani. Saɓani yakan janyo wasu su sauka daga kan istiqama. To shi yasa yake so ya bayani akan saɓanin da irin saɓanin da ya dace da wanda bai dace ba. To ya faro magana a karatun da ya gabata, inda ya mana magana akan cewa yana daga cikin wannan babi da muke magana a kansa na saɓani, shi da saɓanin da ake samu daga ahalut ta'awil da kuma ahalul ijtihad, mutane masu yin tawili da kuma mutane waɗanda suke yin ijtihadi, wanda ijtihadi wani abu ne da mutum zai malala ƙoƙarinsa da iliminsa da aikinsa domin ya cimma wata matsala da yake so ya cimma. To a nan sai ya tsaya ya yi ijtihadi, ya bi littattafai, ya bi ƙur'ani da sunna da ayoyi da hadisai da maganganun malamai, ya yi ta ijtihadi a ciki har ya samu ya gano bakin zara. To wani lokacin matsayar da yake tsayawa a kanta sai ta kasance daidai ne, ya dace da daidai. Wani lokacin kuma sai ya kasance ya dace da kuskure. To idan har ya kai matakin ya yi ijtihadi, wannan kuskure nashi ana yafe masa, ana yafe masa wannan kuskure nashi. Idan kuma ya dace da daidai, sai a bashi lada biyu, ladan ijtihadinsa da kuma ladan dacewarsa. Amma in ya kuskure, sai a bashi lada guda, kuma kuskurensa an yafe masa. To malam sai yake tabbatar mana da cewa to kaga wannan dalili ne da yake nuna cewa Allah baya kallafa wa rai sai abin da take iya ɗauka. Duk abin da za a shar'anta, to abu ne wanda ba zai zamo tsanani akan rai ba, ta yadda ita rai ɗin ba za ta iya yin sa ba, ba za ta iya aiwatar da shi ba. Hatta wajen almubahat, abin da za a bari ya zama mubah, to sai abin da yake wuskinta ne ita rai, abu ne da rai ɗin take iya aiwatar da shi, to shine ake mayar da shi ya zama mubah. Da haka duk abin da rai ba za ta iya barinsa ba, to shari'a ba ta haramta wa rai wannan abu. Abin da rai ba za ta iya barinsa ba, in ta bar shi za ta shiga tsanani da takura. To wajen halattawa da haramtawa, shari'a ba ta haramta abin da rai ba zai iya barinsa ba, amma ana iya samun larura. Haka kuma shari'a ba ta hana abin da rai ba zai iya gudana sai da shi ba. Abin da ranka ba zai iya yiwuwa sai da shi ba, to shari'a ba ta haramta shi. Duk abin da in an hana maka shi zaka shiga takura, to shari'a ba ta hana shi. Duk kuma abin da kaga shari'a ta hana, ta haramta shi, to abu ne wanda yake da illa, kuma abu ne da zaka iya gudanar da rayuwarka ko da babu shi. To sai aka buɗe wani babi da ake kiransa babi na larura, wanda suke cewa ad-darurat tubihul mahzurat. Darura tana zuwa ta halatta abin da aka hana. Ita kuma darura din tuqaddaru bi qadariha, ana kwatanta ta ne da gwargwadonta. Ba komai ba ne ake yarda da shi a matsayin larura. Ita laruran ana kwatanta ta da gwargwadon abin da zai iya zama larura a yadda cewa larura ne. Idan mutum ya samu kansa cikin wani hali na larura, ta yadda ga wani abu haramun ne shari'a ta hana, amma rashin amfani da shi zai zanyo matsala a gare shi, ko kuma ya rayuwarsa ta salwanta, to shari'a tana ɗaga kafa a sama masa ruksa a nan. Kamar mushe, an haramta cin mushe. Kana cikin tafiya, tafiya kuma guzuru ya yanke, abincinka, abin shanka, duka abubuwa na guzuri duka sun yanke. Sannan kuma gurin da zaka je yana da nisa, ba za ka iya isa inda zaka je ba ba tare da ka ci wani abu ba. To in ka ci karo da mushe, wannan kana iya ci tare da cewa haramun ne, amma ba a san mutum ya ci ba tare da larura ba. Ma'ana zai iya daurewa amma ya ƙi daurewa ya ci, ko kuma ya kasance wajen cin ya wuce iyaka, ba a san wannan. Shine ma'anan faman turra ghaira baghin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. To wannan duk babi ne na sauƙaƙawa irin na addinin musulunci. In ka shiga samu kanka a halin larura, ka yi loma ta makare maka a wuya, Kayi kayi ta wuce, ta ki wucewa. Akwai kofin giya a gefenka, kana iya ɗaukar wannan kofin giya ka haɗiye ta yadda wannan loma ɗin zai wuce. Wannan babu laifi akan wannan, larura ce. To ana samun irin wannan. Duk wannan ababi na sassauci irin na abin na shari'ar musulunci. To sai baka zo inda yake cewa fal khata'u wan nisyan huwa min babil ilm. Shi kuskure da mantuwa yana daga cikin babi na ilimi. Ya kudu imma ma ta'azzuril ilmi alai, yana kasancewa ko dan saboda ta'azzaruwar ilimi akan a kansa, a kasa gano bakin zaren. Ya mutum ya buga ya buga amma bai gano bakin zaren ba, sai ya tsaya akan wata matsaya, sai ya zama ya samu kuskure. Aw ta'assurihi alaihi, ko kuma a ilimin ya san shi amma abin ya tsananta a kansa, ma'ana ya manta, sai ya zama ya manta da abin da ya sani, to sai a samu mantuwa. To wannan duka suna kasancewa ne a ilimi, daga ababi na ilimi. Shi kuma Allah ta'ala ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, bai sanya muku kunci ba a addini. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana son sauƙi ne game da ku, baya so ya tsananta muku. Shi yasa ake yafe kuskure idan mutum yayi, haka kuma ake yafe mantuwa idan mutum yayi abu bisa mantuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wa Mu'az bin Jabal da shi da Abu Musa al-Ash'ari lokacin da ya aika su Yaman, ya ce yassira wala tu'assira, ku sauƙaƙa kada ku tsananta, wa bashira wala tunaffira, ku yi wa mutane bishara kada ku kore mutane, wa tawa'a wala takhtalifa, ku zama masu da'a wa juna kar ku saba wa juna. Wannan hadisi ne wanda Bukhari da Muslim sun fitar da shi. A daidai wannan gabar muka tsaya, ya ce wa idza kana kadhalik, to idan har abin ya kasance haka yake, to fa ma ajaza al-insanu an ilmihi wa i'tiqadihi hatta ya'taqida wa yaqula diddahu khata'an aw nisyanan fazalika maghfurun lahu. Duk abin da mutum ya gajiya a kansa, ne ma ruwan na dan saman ina buƙata. Duk abin da mutum ya gajiya a kansa, fama ajaza anhu al-insanu, abin da mutum ya kasa game da shi, min amalihi, fama ajaza al-insanu an amalihi ko an ilmihi, ko amalihi ne ko ilmihi, an amalihi, abin da mutum ya kasa aikata shi, wa i'tiqadihi, ya kasa kudurce shi a zuciyarsa, hatta ya taqi da balantana ya kudurce, ya kasa ba zai iya ba, wa yaqula diddahu, sai ya faɗi abin da yake kishiyarsa, khata'an bisa kuskure, aw nisyanan ko bisa mantuwa, fa zalika maghfurun lahu, to wannan kuskuren abun gafartawa ne a gare shi, za a gafarta masa wannan kuskuren. Kama qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kamar da annabi ya ce idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajran, idan mai hukunci yayi ijtihadi ya dace to yana da lada guda biyu. Wa idza ijtahada fa akhta'a falahu ajrun, idan kuma ya ijtihadi ya kuskure to yana da lada guda ɗaya. Wannan hadisin Bukhari da Muslim sun fitar da shi, hadisin Amr bin al-As radiyallahu anhu. Yace wa hadha yakunu fima huwa min bab al-qiyas wan nazar bi aqlihi wa ra'yihi. To wannan kuskuren ko mantuwar yana kasancewa fima huwa min bab al-qiyas, a cikin abin da yake babi ne na qiyasi, wan nazar babi ne na nazari, bi aqlihi da hankalinsa, wa ra'ayihi da ra'ayinsa. Ana iya samun kuskure a babin kiyasi, ko a samu mantuwa ko kuskure a babi na kiyasi da nazari da hankali da ra'ayi. Duk abin da ya shafi nazari da hankali, ka kiyasta wannan da wannan, ka auna wannan da wannan, ka fitar da sakamako, ana iya samun kuskure ana. Wa yakunu fima huwa min babin naqli wal khabar, kuma kuskuren yana kasancewa a cikin abin da yake babi ne na naƙali, abin da ake naƙaltowa daga magabata na hadisi da maganganun magabata, wal khabar da abin da ake samuwa na labari daga magabata, alladhi yanaluhu bi sam'ihi wa fahmihi wa aqlihi, wanda mutum yake samun sa da jinsa da fahimtarsa da hankalinsa, wanda mutum yake samun sa da jinsa da fahimtarsa da hankalinsa.
To a nan ma ana samun wajen ji ɗin ka ji da kuskure, ko wajen fahimta ka fahimta bisa kuskure, ko wajen hankaltar abu ya zama ka fahimce shi, ka hankalce shi tare da kuskure. Nan ma ana samun kuskure. Wa yakunu fi ma huwa min babil ihsasi wal basar, kuma kuskuren yana kasancewa a cikin abin da yake babi ne na al-ihsas, ji ko gani ko tabawa ko shaƙa ko ɗanɗanawa, shi ne babul ihsas wal basar, da abin da ya shafi gani. Za ka iya taɓa abu ka yi tsammanin kaza ne, ya zama ba haka yake ba. Za ka iya ganin abu ka yi tsammanin kaza ne, ashe ba shi ba ne. Za ka iya jin abu ka yi tsammanin muryar wane ce, ashe ba muryarsa ba ce. Za ka iya ganin abu ka yi daga nesa ko abin nan ka yi tsammanin kaza ne, ashe ba shi ba ne. Nan ma ana samun me? Ana samun kuskure ta ɓangaren al-ihsas, wajen ji, gani, shaƙa, ɗanɗanawa, taɓawa. Nan ma ana samun kuskure. Allazi yajiduhu wa yanaluhu bi nafsihi, wanda mutum yake jin sa kuma yake samun sa da ransa, nan ma ana samun kuskure. Yace fa hadhihi al-madariku thalasa, to wa'annan maruska guda uku su ne maruskoki da ɗan adam yake samun ilimi. To wa'annan maruska guda uku, al-aql, an-naql, al-hiss. Aql hankali, nan ne ake maganan kiyasi da ra'ayi da sauransu. An-naql shine naqali, na ake maganan nassi, hadisi, aya da sauransu. Al-hiss shine abin da ya shafi gani, ji, tabawa, shaka, ɗanɗanawa. Wa'annan su ne al-midrak as-salas. Yace fa hadhihi al-midrak ath-thalasa, to wa'annan maruskoki guda uku, qad yahsulu lish-shakhsi biha ilmun yaqta'u bihi. Kamar yadda muka faɗa a baya, ana samun kuskure ta wa'annan hanyoyin. Haka kuma mutum yakan iya samu ta wa'annan hanyoyin, yakan iya samu ilimi da zai yanke da shi, mana ilimin da zai yanke ya zama ya samu yaƙini ta wa'annan hanyoyin. Mutum zai iya samun ilimin da zai samu yaƙini a kai, baya shakka ko kokwanto. Wa yakunu daruriyan fi haqqihi, sai wannan ilimin ya kasance ilimi ne daruri a haƙƙinsa shi, ilimi daruri. In aka ce wannan abun daruri ne, shine ma la yahtaju ma'ahu ila istidlal, shi da abin da baya buƙatar sai an kafa hujja. Ana ambatan abun kawai kai ka yadda da shi, baka buƙatar sai an kawo maka hujja. A yanzu kai a matsayinka na Ahlus sunna, akwai abin da in aka ce maka kaza ne, baka buƙatar sai an ja maka aya ko an ja maka hadisi, ana faɗa ka yarda. Akwai kuma abin da kana buƙatar sai an baka dalili. To duk abin da ka a cikin sa ka kai matakin baka buƙatar ma a kawo maka hujja, ka riga ka gamsu da shi 100%, to ya zama daruri a haƙƙinka. Mun gane? Ya zama daruri a haƙƙinka saboda baka da buƙatar sai an kawo maka dalili a kansa. Ya riga ka riga ka yadda da shi, ka yanke, ka yi yaƙini, ana ambaton abin ka yarda. Kamar ka yarda fari fari ne, ka yarda baki baki ne, an gane? To kana jiran sai an kawo maka aya ko hadisi baki baki ne ko fari fari ne? Baka buƙatar wannan. Da ka gan shi to ka san wannan fari ne, baka buƙatar sai an kawo maka hujja, in ta ɓangaren ihsas ne. To haka ta ɓangaren nakalin, akwai abin da da an gaya maka shi kawai ka yadda. Ana ce maka akwai Allah, baka buƙatar sai an kawo dalili, ka yadda cewa Allah akwai shi. Akwai abubuwan da ba su da buƙatar dalili, ka riga ka yanke akan cewa abin haka yake. Mun fahimta? Shi ne ce mislu ma yajiduhu fi nafsihi min al-ulum ad-daruriyya, shi misali irin abin da mutum yake ji akan kansa na ilmumuka na larura. Akan kansa akwai abubuwa da kake ji cewa larura ne, ka yarda cewa kai wane ne, kai dan wane ne, kai gari kaza aka haife ka, kai mai kaza ne. Duk abubuwa da suka shafi ranka da wasu abubuwa, abubuwa ne yake ka riga ka gamsu da su a matsayin haka abin yake daruriya. Kana jin wannan abun akan kanka, baka buƙatar sai an kawo maka dalili. Wa mislu ma sami'ahu minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, haka misalin irin abin da mutum ya ji shi daga annabi, kamar sahabbai da suka ji magana daga annabi, suna buƙatar kuma wani dalili? Kaga abin ya riga ya zane musu larura, abin ya zane musu tabbas haka abin yake, tunda me annabi ne ya faɗa.
Aw min al-mukhbirin lahu as-sadiqin, ko abin da za su ji, irin abin da mutum zai ji daga masu bayar da labari, waɗanda suke bayar da labari game da abun, as-sadiqi, da kuma ya zama masu labarin masu gaskiya ne, wanda suke bayar da labarin mutane ne masu gaskiya, kuma khabaran yufidu al-ilm, yufiduhu al-ilm, kuma labari da zai fa'idantar da shi wani abu na ilimi. Sai ce kal khabar al-mutawatir, kamar labari da ya zo maka ta hanyar tawaturi, ta hanyar ganganko, irin mutanen da ba zai yi wa a ce sun haɗu akan ƙarya ba. Alladhi yufiduhu al-ilma, irin wanda yake fa'idantar da shi mutumin ilimi, irin khabar ɗin da ya zo ta hanyar tawaturi da yake fa'idantar da shi ilimi. Taratan bi kasrati adadil mukhbirina, wani lokacin ta dalilin yawan wanda suka bayar da labarin, wanda suka bayar da labarin sun yi yawan da ba za a iya cewa duka sun haɗu akan ƙarya ba, ko sun haɗu akan kuskure. A ce gaba ɗayansu kowa ya faɗa haka ya faɗa, kuma ya zama sun dace da kuskure, ya zama hankali ba zai karɓi wannan ba, to sai a ce wannan labarin ya kai haddi na tawaturi. Wa taratan bi sifatihim, wani lokacin kuma saboda siffofinsu wanda suka faɗa ɗin, a ce sahabin manzon Allah ne ko sahabbai ne suka faɗa, saboda wasu siffofi da suke da shi in sun bayar da labarin za a gaskata. Wa taratan bihima, wani lokacin ta hanyar duka biyu, ga yawan adadi ga kuma siffofin da za su sa a gaskata su. Wa ghairi zalik, da wani wannan mimma yufidul ilm, daga cikin irin abubuwan da suke fa'idantar da ilimi. To mutum yakan kai matakin yaƙini a cikin wani abu ta irin wa'annan hanyoyin, ya zama ya riga ya yanke abin, ya riga ya zama larura a haƙƙinsa, baya buƙatar ma sai ka zo masa da dalili. Wa qad yakunu mimma alimahu bi atharihi dalla alayhi aw bi hukmi nazrihi almusawi lahu min kulli wajhin aw alladhi yadullu ala al-akhari bi tariqi awla wat-tanbih wa nahwi dhalik. Yace wa qad yakunu mimma alimahu bi asarihi dallati alayhi, kuma hakika yana kasancewa daga abin da ya sani, daga abin da ya sani na ilimi, ya san shi da bi asarihi dalla alaihi, ya san shi da asar ɗinsa da suke nuni zuwa gare shi. Ma'ana mutum zai iya samun ilimi game da wani abu ba tare da ya ga abun ba ko ya ji shi ko wani asar ɗin abun ne, tasirin abun ne ya tabbatar da me, ya tabbatar da samuwarsa. Misali, ya zo bakin ƙofar gidansa sai ya ga sawo maciji ya shiga cikin ɗakin. Yanzu zai gamsu cewa akwai maciji a cikin ɗakin, amma bai ga macijin ba. Kun ba wani ya zo ya bashi labari cewa wane akwai maciji a cikin ɗakin ka ba, ba wani ya zo bashi labari ba. Sannan kuma bai ga macijin ba, kaga bai same shi ta hanyar nakali ba, bai samu labari, bai samu ilimi akai ta hanyar nakali ba, bai samu kuma ta hanyar alhis ba, ta hanyar ya gani da ido. Amma wani asar ne nashi ya nuna masa mai cewa akwai, kamar dalilan da suke nuna samuwar Allah. An gane ko? Akwai dalilai da yawa, ko da mutum bai yarda da Qur'ani ba, to akwai dalilai da suke nuna masa samuwar Allah. Halittar sammai da kasai, wannan kadai ya isa ka gamsu cewa akwai Allah. Don su ba za su yi kansu ba, ba za su yi kansu ba, ko ba mutum ya yi su ba. Halittar rana da wata. To haka in ka zo sai ka ce akwai maciji cikin ɗakin nan, wa ya gaya maka? Babu. Ka gani? Ban gani ba, amma ga sawunsa. To shine abin da malai yake cewa qad yakunu mimma alimahu bi asarihi addallati alaihi, yana kasancewa daga cikin abin da ya sani, ya san shi ne ta hanyar asar ɗinsa da suke nuni zuwa gare shi, aw bi hukmin abin aw bi hukmi nazrihi abin nazrihi almusawi lahu, ko kuma ya san shi ne ta hukuncin nazarinsa wanda ya samu daidaito, wanda ya zama wato daidai wa daida da shi, min kulli wajhin, ta kowace fuska. Shi da abin da ake cewa kiyasi, ya zama tsakanin almuqisu wal muqisu alai sun samu daidaito ta kowace fuska. An gane wannan? Misali kamar a ce kayan maye na yanzu, An yi kiyasin haramcin su akan me? Akan giya. Duk da wasu malamai suna cewa akwai dalili, akwai nassi da ya nuna duk wani abin da yake sa maye haramun ne. To amma wasu na kawo misali dan a gane me ma'anan kiyasi. A ce yanzu ana da kayan maye wanda ake sha yanzu, wanda babu su a da. To an samu nassi akan giya da ya ambaci giya. To sai a samu kuma wani sinadari wanda in an sha shi ma yanzu yana sa me? Yana sa maye. To kaga an samu illar da ta hada su, wanda shine mai maye. Sannan kuma sai a daidaita su a hukunci, sai a kalli menene hukuncin giya, haramun ne, to sai a bawa shi ma wannan abin hukuncinsa. An gane? To wanda shi abin da ake cewa kiyasi. To mutum yakan iya samun ilimi ta hanyar nazari a cikin abu, sai ga wannan abun yana yin kamantacceniya da abu kaza da shari'a ta yi magana a kansa, kuma daidaito wanda suke ba wani bambanci a tsakaninsu. To sai ba shi irin hukuncin wannan abu wanda shi ake cewa kiyasi. Shi ba wata hanya ce da ake samun ilimi. Shi da ma'ana au bi hukumi nazrihi al-musawi lahu min kulli wajhin, aw alladhi yadullu ala al-akhar bi tariqi aula, ko kuma abin da yake nuni zuwa ga wani ta hanyar fin cancanta, ta hanyar fin cancanta. Shi da abin da suke cewa fahwal kalam ko fahwal khitab, wanda mai na taɓa magana shi a baya a cikin wannan littafi. Fahwal khitab, a ce abu kaza ai in an hana kaza to ai kaza shi yafi cancanta. Kamar faɗin Allah ta'ala ya ce ma abin nan, in Allah ya baka iyaye sun tsufa tare da kai, fala taqul lahumu uffin wa ma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Karka ce wa iyayenka cir, kar ka ce musu uffin. Suka ce ita ce adana martabatul isa'a, ita ce mafi kankantar matakin munanawa, shine uffin. To kaga wanda ba zai zo ya daki mahaifinsa ba ya ce ai Allah cewa ai kar in ce musu uffin, ne kuma ai ba uffin nace ba, kun ban yi masa tsawa, ni duka ne, ai ba hana duka ba. Ha ce a kama ayar da ta hana duka, ta aka yi kar a ce musu cir, kar a musu tsawa. Sai a ce a'a, in har an hana tsawa ai min babu aula kuma mai duka, tunda duka ya fi tsawa tsanani. To kaga an samu ilimi ta wannan hanyar. Shi da nan yake cewa aw alladhi yadullu ala al-akhar bi tariqi aula wa tanbih, da kuma fadakarwa akan haka, wa nahwi dhalik, da abin da ya kama da haka. Wa ma'a hadha, ya ce to tare da wannan shi ya samu ilimi ta wa'annan hanyoyin, amma tare da haka fatakunu hadhihi al-ulumu inda ghairihi, sai ya kasance wa'annan ilmumukan da shi ya samu a wajen waninsa ghaira mutayaqqina, babu ghaira din kusata, shi da zai sa ma'anan ta miƙe, akwai ghaira. Sai ya kasance wannan ilimin da shi ya samu inda ghairihi, a wajen waninsa, ghaira mutayaqqinatin ma ijtihadihi, sai ya zama su ba ilmin muka ba ne da shi wancan din ya samu yaƙini a kansu tare da ijtihadinsa, tare da cewa shi ma mujtahidi ne, amma shi bai samu yaƙini a kai ba kamar yadda kai ka samu. Kai za ka iya samun yaƙini akan wa'innan abubuwa, ya zama ka samu ilimi ta wa'innan hanyoyin har ka samu yaƙini a kai, kaga abin ya zama larura a haƙƙinka. Amma waninka sai ya zama shi bai samu yaƙini a kai ba, ko ma ya zama yana inkari, ko ma ya zama yana inkari akan abin da kai yaƙini a kansa. Me yasa bai samu yaƙini ba? Lidiqqatil ulum, saboda wato ƙanƙantar ilimin, wato ilimi ne mai zurfi, wataƙila zurfin tunaninsa da ijtihadinsa bai kai can ba, balantana shi ya fahimce shi. Au khafa'iha, ko kuma ɓoyuwar ilimin, ya yi iya ijtihadinsa amma ilimin ya ɓuya a tare da shi, bai same shi ba. Aw li wujudi ma ya'taqidu al-mu'taqidu annahu yu'aridu, ko kuma saboda samuwar abin da mai kuduri yake kudurcewa cewa ya ci karo da abin da shi wancan din ya faɗa. Zai zama kai kana da kudurin abin da shi ya samu yaƙini a kai ya ci karo da abin da kai kuma ka kudurce a zuciyarka. Wannan sai ya sa ya zama baka yadda da shi abin da ya yadda da shi ba, Baka gamsu da abin da ya yarda da shi, baka yi yaƙini da abin da ya yarda da shi ba, saboda kai kana da wani i'tiqadin da ya ci karo da abin da ya faɗa. Li annahu yu'aridu, wato abin wala yakunu mu'aridan fil haqiqa, ya ce amma kuma alhali bai zanto mai cin karo da shi din ba bisa ga haƙiƙa. Ma'ana bisa ga haƙiƙa ba su ci karo ba, amma shi ne yake ganin sun ci karo. Fayashtabihu abin nan, fayashtabihu al-mu'aridu, to sai abincin karan ya rikice, lishtibahil mu'arid, saboda rikicewar ababen cin karan. Ma'ana wannan ya ci karo da wannan a nazarinsa, kai ga abin da ka yarda da shi ko ga abin da ka fahimta ko har ma ka samu yaƙini a kai, to amma ni ina da wani abu da yake ya ci karo da wannan abu, to sai zama wannan abin da ya ci karo ya rikitar da shi da wani abu da yake ganin ya ci karo da shi, to sai ya rikice. Lishtibahil ma'ani, abin da kuma yake kawo wannan shi ma saboda rikicewar ma'anoni. Wani lokacin akan iya samun abu ya zama ma'anoninsa sun bambanta da juna. Ishtibahul ma'ani, akwai wannan ma'anoni masu rikitarwa. Aw ishtirakil alfaz, ko kuma saboda yin tarayya a cikin lafuzza amma kuma a samu bambancin ma'anoni. Lafazi ya zo ɗaya amma ma'anoni su bambanta, sai zama shi ga ma'anar da ya ɗauka wadda ta ci karo da ma'anar da wancan ya ɗauka. Ana samun lafuzza da suke yin ishtiraki, sun yi tarayya a lafazi amma ma'anan kowanne daban-daban. Ana samun wannan a cikin asma, ana samu a cikin af'al, ana samu a cikin abin al-huruf ma. A cikin misali, a cikin al'asma, mu ɗauki kalmar al'ainu, mu ɗauki kalmar al'ainu. Kalmar al'ainu kaga kalma ɗaya ce, amma tana zuwa da ma'anan dukiya. Al'ainu tana zuwa da ma'anar almal, wata dukiya ta kuɗi, zinari da azurfa, ko ad-darahim wa dananir, ana ce musu al'ainu. Tana zuwa da ma'anar idaniyar ruwa, al'ainu. Tana zuwa da ma'anar idan mutum, ainul insan kenan, idaniyar mutum. Tana zuwa da ma'anar aljasus, ɗan leƙen asiri. Kaga kalma ɗaya ce amma ta zo da wa'annan. Akwai wasu ma'anoni ma wanda ba wannan ba. Wajen ita kalmar ainu tana da ma'ana daban-daban har guda 13 da Larabci. Kalmar al'ainu ɗin ita kaɗai tana da ma'anoni daban-daban har guda 13. To idan mutum ya zo ya kawo kalmar a cikin siyaki, to kaga wani sai ya fahimci kaza yake nufi da ita, wani kuma sai ya zo ya fahimci wani abu daban. Kaga nan sai a samu saɓani. Mun gane nan yana ba mu dalilan da suke janyo saɓani. To haka a wajen fi'ili, misali fi'ilin as'asa, wallaili iza as'as, yana zuwa da ma'anar adbara, yana zuwa da ma'anar aqbala, ya fuskanto, yana zuwa da ma'anar ya bayar da baya, kuma kalma ɗaya ce. Haka ma'anan tala yatlu yana zuwa da ma'anar attilawa, yana zuwa da ma'anar alittiba, ya karanta ko ya bi, duk yana zuwa da wa'annan ma'anoni. Misali haka kalmar quru, al-mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Wasu sun fassara shi da al'ada, jini, wasu sun fassara shi da tsarki. Kaga kalma ɗaya ce wanda shi yasa ba aka samu saɓani wajen idda. Wasu suka ce tsarki uku mace za ta yi, wasu kuma suka ce jini uku za ta yi, saboda bambancin da aka samu na ma'ana a tattare da kalmar alƙuru. Su ƙuru ɗin ɓangaren abin da ya shafi harafi, in ka ɗauki harafin ba'u ne yakan zo lil musahaba, yakan zo lil sababiyya, yakan zo lil kaza. Ka gani ba'un ce harafi ne guda ɗaya amma zai zo da ma'anoni daban-daban, harafin ba'u. Haka sauran haruffa, sai a samu harafi guda ɗaya amma kuma yana zuwa da ma'anoni daban-daban. Da haka dai ana samun ishtirakul alfaz, tarayyar lafazi a wajen suna, lafazin iri ɗaya amma ma'anonin daban-daban. To wannan sai ya haifar da saɓanin fahimta. Wani ya fahimci lafazin da wata ma'ana, wani kuma sai ya fahimci shi da wata ma'ana daban.
To Ibn Taymiyyah ya ce fa hadha min a'zami asbab ikhtilafi bani Adam. To wannan yana daga cikin mafi girman sabubban sabanin yan adam, yana daga cikin mafi girman sabubban da yake janyo yan adam su samu saɓani, minal mu'minina wa ghairihim, daga muminai din da wanda ba muminai ba. ولهذا نجد في المختلفين نعم ya ce ولهذا نجد في المختلفين كل طائفة تدعي العلم الضروري. Yace shi yasa muke samu fil mukhtalifina, a cikin al'ummomi ko kuma a cikin mutane da suka sassaba da juna, waɗanda suka saba, wannan ya saba da wannan, kuma sai a samu kowace tawaga da ta saba wa 'yar uwarta, tadda'il ilm daruri, tana da'awar abin da take kai ilimi ne daruri, wanda ita ta samu yaƙini akan akai cewa haka abin yake. A mazhabar Malikiya suna da abubuwa da suka kai matakin ilmin daruri a tattare da shi. A Malikiyance ana ambaton shi ka sallama, baka buƙatar sai an kawo maka dalili. Haka masu bin mazhabar Abu Hanifa, masu bin mazhabar Shafi'iyya, masu bin mazhabar Hanabila misali, sai ka samu a mazhabar ku wannan abin ya zama daruri a mazhaba, wani abu ne daruri a wannan mazhabar, kuma mazhabar ta saba mu wancan, amma su wancan a mazhabar su ba daruri ba ne. Kun fahimta? Fama yaquluhu, abin da shi yake faɗa ɗin nan yake ganin sa a matsayin ilimi ne daruri, imma min jihatil qiyasi wan nazar, ko dai zanto ya same shi ne ta hanyar qiyasi da nazari da ijtihadi, wa imma min jihati samai wal khabar, ko kuma ya same shi ne ta jihar ji daga nassoshi, wal khabar shi ne abin da aka samo shi daga naqal, labarin da aka samo shi daga magabata, wa imma min jihati al ihsasi wal basar, ko kuma ta hanyar ya samo shi ne ta hanyar al ihsas wal basar, ta hanyar ya gani ko ya ji ko ya taba ko abin da ya kama da haka, ilimi da ake samu ta hanyar alhis. Wala takunu wahidatu min at-ta'ifatayn kadhiba, kuma baya kasancewa ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu maƙaryaciya ce, ba za a ce wannan ƙarya ta yi ba ko wannan ƙarya ta yi, bal sadiqa, a'a, kowace akan gaskiya take, da gaske take akan abin da ta yadda da shi. Laki yakunu qad adkhala ma al-haqqi ma laysa minhu, sai dai matsalar da ake samu yana kasancewa tare da wannan gaskiyar an shigar da wani abu wanda baya daga cikin gaskiya. Tare da gaskiyar sai zama an garwaye gaskiyar da wani abu wanda shi kuma kuskure ne, ba gaskiya ba ne. Fin nafi wal ithbat, a wajen korewa da kuma tabbatarwa. Wani ya tabbatar da wani abin da yake kuskure ne, ko ya kore wani abin da yake kuskure ne, kore shi kuskure ne, ya kore wani abin da yake tabbatacce, ko kuma ya tabbatar da wani abin da yake kuskure ne. Me yake janyo wannan? Lishtibahil ma'ani, saboda rikicewar ma'anoni, wa ishtirakil alfaz, da kuma tarayyar lafuzza da juna a wajen lafazi, amma ko ma'anoni daban-daban. Fa yakunu hina izin, sai kasance a wannan lokacin ma yanfihi hadha yusbituhu al-akhar, abin da wannan zai kore wancan sai ya tabbatar da shi. Kaga kuma kowanne ba za ka ce wannan makareci ba ne, wannan da gaske yake, saboda shi yayi amfani da wata ma'ana ta lafazin ta sa ya tabbatar, wannan kuma yayi amfani da wata ma'ana daban ta lafazin shi yasa ya kore. To wa za ka karyata a cikin su? Mun gane? Shi da ke cewa fa yakunu hina izin ma yanfihi hadha yusbituhu al-akhar. To a wannan lokacin sai zama abin da wannan zai kore, ɗayan kuma sai ya tabbatar da shi. Walau zala al-ishtibah wal ishtirak, inda wannan rikitarwar ta kau da wannan ishtirakin a cikin lafuzza ya kau, to zala al-khilaf at-tadadi, to da saɓani na kishiyantar juna da ya kau. Akwai al-ikhtilaf at-tadadi, akwai al-ikhtilaf at-tanawwu, ya saɓani na tanawu'i, akwai kuma saɓani wanda yake na kishiyantar juna, ya zama abin da nake kai ya kishiyanci abin da kake kai, ni na tabbatar, kai ka kore misali, wani na halatta, kai ka haramta. Wa kana ikhtilafun nasi fi masail al-jabri wal qadr wa masail nafi al-jismi wa isbatihi Wa nafi mujab al-akhbar wa isbat dhalika huwa min hadha al-bab. Malace to sai ya kasance sabanin mutane fi masail al-jabr wal qadr, a mas'aloli na al-jabr wal qadr, aka samu jabariya, aka samu qadariya. Jabariya su ne wanda suke ganin su duk abin da suka yi tilasta su aka yi, su ba su da wata kudura, ba su da kudura, ba su da mashiya, duk abin da suka yi Allah ne ya sa su. Wanda su ne jabariya, su suna ganin su ba su da katabus, yadda ka san fankan nan kuran ne yake juya ta, su ma haka suke ce ake sarrafa su. Wanda su ne aljabariya. Daka duk abin da suka yi su suna ganin sa su aka yi. To a itiqadin wannan, in za a kama su da laifin su a yi musu azaba, su suna ganin kamar an zalunce su kenan, da su ba su suka sa kansu wannan abun ba, cilasta su aka yi. Su kuma alƙadariya su ne wanda suke kore kaddara, kaga sun kishiyanci wa'annan, su suke kore kaddaran gaba ɗaya, suke ganin ba wani abu da Allah ya kaddara. Akwai gulat daga cikin su wanda suke korewa Allah kaddaran gaba ɗaya, akwai kuma waɗanda suke korewa Allah wato abubuwa wanda suke marasa kyau. Allah bai kaddara sharri ba, shi Allah alkhairi kawai ya kaddara, amma sharri daga gare ka kawai yake zuwa. Suna da dalilansu da suke kafa hujja da shi. Da haka duk in ka aikata sharri, to Allah bai san za ka yi ba ma sai da kai, haka suke cewa. Shi Allah bai ma san za ka yi ba sai da ka yi. To kaga wanda su kuma suna jingina wa Allah rashin ilimi. To shi ba kaga wannan tawaya ne a cikin haƙƙin Allah subhanahu wataala. To abin da ya janyo irin wannan sabanin, irin wannan matsalar da muke magana a kanta, shine al-ishtibah wal ishtirak, a samu ishtibahul ma'ani wa ishtirakul alfaz da sauransu, suna daga cikin abin da suke janyo irin wa'annan sabanin. Wa masail nafi al-jism wa isbatihi, da mas'alolin kore jiki ga Allah ko tabbatar da jiki. Shin ya halatta a ce Allah jiki ne ko bai halatta ba? Wanda wannan bid'a ne a aqidar Ahlus sunna. Tabbatarwa Allah jiki ko kore masa jiki bid'a ne a aqidar Ahlus sunna. Ka ce Allah jiki ne, ka yi bid'a. Ka ce ba jiki ba ne, ka yi bid'a. Ina fata fahimta. Saboda in ka ce jiki ne, baka da dalili inda Allah ya kira kansa shi jiki ne. In kuma ka ce ba jiki ba ne, ba ka da dalili inda Allah ya korewa kansa. Mun fahimta? Da haka cewa Allah jiki ne ko ba jiki ba ne bid'a ne. To an samu saɓani a wannan matsala ta nafiyil jismi wa isbatihi. Shi ba an samu saɓani tsakanin wa'insu da wa'insu, wasu su tabbatar, wasu su kore. Wa nafi mujabil akhbar, da kuma kore abin da labarai suke wajabtawa. Shin idan aka bayar da labari, wannan labarin yana wajabta hukunci ko baya wajabtawa? Wa isbati dalika, da kuma tabbatar da hukuncin, shi ba an samu saɓani. Yace to duk wa'annan sabanan da aka samu, huwa min hadhal babi, duk suna daga cikin wannan babi da muke magana akan sa. Wa hadha kulluhu mawjudun fi kutubi ahli al-kalam. Yace wannan dukkanin sa ko abu ne samamme a littattafan ahlul kalami wa ahli hadisi wal fiqh, da littattafan malaman hadisi da fiqh, wa ghairi zalika, da wani wannan. Wa qawlul qa'ili inna ad-daruriyat yajibu ishtiraku al-uqala'i fiha. Yace to amma fadar mai fada da zai ce inna ad-daruriyat, lallai abubuwa wanda suke daruriyat ne, abin da yake daruri a tattare da kowanne ko kowace mazhaba, ma jawazul bahsa anha li'annaha musallama indahum, abin da sun riga sun tsallake bincike akai, an daina ma bincike akai saboda qadiyya ce musallama a wajensu, sun riga sun sallama a mazhabarsu haka take. In a shakhsiyarka ne kai ka riga ka sallama haka abin yake, da ka yanzu ka ma daina bincike domin tabbatar da haka din ne ko ba haka ba ne, ka daina bincike, to abin ya zama darura. In mazhaba ce Duk abin da ta kai matakin an daina bincike a kansa, duk abin da ya kai matakin an daina bincike a kansa saboda an riga an sallama haka yake, to ya kai ya zama daruri a mazhabar. Mun gane? To shi da ana yake cewa inda daruriya wa qaulul qa'ili, fadar mai fada cewa inna daruriyat yajibu ishtirakul uqala'i fiha, wajibi ne a samu tarayyar ma'abuta hankali a ciki. Duk wani ma'abuci hankali to ya kamata ya zo ya yi tarayya da mutane a cikin abubuwan da suke daruriyat ne. Ibn Taymiyyah ya ce khata'un, wannan fada nashi kuskure ne. Duk wanda ya faɗi haka to ya faɗi magana ta kuskure. Bali daruriyat kan nazariyat, ya ce a'a, ad-daruriyat kamar an-nazariyat suke, ana dacewa ana kuskurewa. Kuna iya kai matakin daruri, wato wani ilimi ya zama kun kai matakin wannan ilimin ko wannan fahimtar ko wannan hukunci ne daruri a gare ku ko a mazhabar ku, amma kuma a samu wani mai hankali ya zo ya saba. Mun fahimta? Kamar abin da ya shafi an-nazariyat ne. Nazariyat shine abin da zaka samu ta hanyar ijtihadi da qiyasi da sauransu. Ai nan ma ana dacewa, ana samun kuskure. Da haka zaka iya nazarinka, ka yi qiyasi, ka yi kaza, ka yi ijtihadi, kuma ka kuskure. To haka a ɓangaren abin da ya shafi daruriyat, za ku iya kai matakin darura akan wani ilimi, amma kuma ya zama wani mai hankali ya zo ya saba muku. Taratan yashtarikuna fiha, wani lokaci masu hankali suna yin tarayya a ciki, wa taratan yaqtassu biha man ju'ila lahu quwwatan ala idrakiha, wani lokaci kuma ana keɓantar ta ne da wanda aka sanya masa ƙarfi a wajen riskarta, a wajen riskar wannan abu. Haka wanda yake da ƙarfin fahimta to zai iya riskar wannan abun ya fahimci haka yake, wanda kuma bai kai shi fahimta ba kuma ya zama watakila bai riski abin da wancan ya riska ba. Duk da a nan akwai ɗan ƙarin bayani da ya kamata a ce an yi dangance da su kansu daruriyat ɗin. Daruriyat iri biyu ne. Akwai ad-daruriyat a wajen falasifa. Su falasifa idan suka ce abu kaza abu kaza daruri ne, ma'ananta shine duk abin da hanyar tabbatar da shi shine alhis. Duk abin da hanyar tabbatar da shi shine mai alhissu, gani ko ji ko tabawa ko ɗanɗanawa ko shaƙa. Ku gane wannan? To wannan duk abin da aka riske shi ta wa'annan hanyoyin, aka tabbatar da shi ta wa'annan hanyoyin, to ya zama daruri. To in akan wannan ne haka abin yake, kamar yadda su waɗancan suka faɗa, inna daruriyat yajibu ishtirakul uqala'i fiha, haka yake. Kun gane? Duk mai hankali in ya zo na ɗaga wannan abin na ce ja ne, to duk wanda ya ce baki ne, duk wanda ya ce a malam baki ne, to an samu jarabawa, za mu ce wannan a kai shi likita. An gane, yana da wata matsala. Da haka duk abin da yake ta hanyar his aka tabbatar da shi, to duk mai hankali zai yi tarayya da masu hankali a cikin tabbatar da shi, ko ta hanyar ji ko gani ko kaza ko kaza. Amma shi Ibn Taymiyyah yana ganin ana iya samun saɓani. Mun fahimta? Yana ganin ana iya samun, amma su yan falsafa abin da suke nufi kenan, duk abin da yake ya kai matakin darura, darurar da aka tabbatar da ita ta hanyar alhis, hanyar da aka tabbatar da shi, an tabbatar da shi ne ta hanyar alhissu, to suka ce wajibi ne duk mai hankali ya yi tarayya a wajen tabbatar da shi. Amma abin da ta hanyar nazari aka same shi, ta wannan wani yana iya sabawa, wani yana iya abin nan. Da haka ad-daruriyat wanda ake samu a cikin mazhabobi, wanda kawai an same su ne bi tariqa muktasaba, kutsawa aka yi, aka yi tunani, aka yi ijtihadi, aka yi nazari, aka samar da wani ilimi, har ya zama kuma a mazhabar ku kun tabbatar da shi irin tabbatarwa daruriya, ya riga ya zama daruri a mazhabar, ba a ma bincike a kansa, ya riga ya tabbata, an tabbatar da shi har ma an daina bincike a kansa. To a nan ba a cewa kuma dole duk mai hankali sai ya wafaka, ba za a ce haka ba. Za a yi samu wani shi ma ya zo ina shi nazari kuma ya saba muku. Mun fahimta? Daka abin da aka same shi ya zamo ilimi na larura, amma ta hanyar abin nan, ta hanya muktasaba, Ta hanyar bincike da nazari, to wani zai iya sabawa. Amma inda ta hanyar alhissu ne, alkhawas, aka tabbatar da shi, to duk mai hankali ya kamata ya tabbatar da wannan abun haka yake. Inda ta hanyar ba wai da aya ko hadisi ko kuma nazari ko kiyasi aka yi amfani ba, da hankali da tabawa ko ji ko gani ko shaka ko ɗanɗanawa. Kowa ya ɗanɗana zai ce eh, yana da zaƙi, zaƙi ne wannan, zaƙi ne. Kowa ya ɗanɗana, to yana da hankali, kowa ya ɗanɗana zai ce eh, haka ne. Da wuya wani ya ɗanɗana ya ce wannan abun yana da zaƙi, kuma a samu wani ya zo ya ce ba haka ba ne. To haka ɓangaren ƙanshi, haka ɓangaren gani, ji, taɓawa. In dai har tabbatarwar da ya masa tabbatarwa ce ta gaskiya, ba tabbatarwa ba ta kuskure, yadda ya faɗa ɗin haka abin yake, to duk wanda ya zo kuma haka zai tabbatar. Da haka su daruriyat ɗin iri biyu ne. Akwai daruriyat wanda ake tabbatar da su ta hanyar alhis, akwai kuma da ake tabbatar da su ta hanyar annazar, abin annazar wal qiyas, kamar da yake cewa bal daruriyat kan nazariyat. Kaga akwai daruriyat, akwai nazariyat. To akwai abin da ta hanyar nazari ake samar da shi, amma ya kai mataki na darura. Ku haƙuri, haka karatun littafin Ibn Taymiyyah yake. Ni ma nan wahala nake sha, ba wai daɗi nake ji ba. Wa kadhalika qaulul qa'ilina, haka fadar masu fada da suke cewa inna at-ta'ifata allati tablughu adad at-tawatur, duk wata tawaga ta mutane da suka kai adadi na tawaturi, la yattafiquna ala jahdi daruriyat, ba sa yin ittifaki akan ja'in ja da abin da suke daruriyat ne. Ibn Taymiyyah ce laysa bi sawab, wannan ma ba daidai ba ne, shi ma wannan kuskure ne. Ce duk adadin da ya kai adadin tawaturi, suke to ba sa yin ittifaki akan ja'in ja da daruriyat. In dai sun kai adadi na tawaturi, na sun kai wani yawa mai tawaturi, shine ma rawahu jam'un la yumkinu tawatu'uhum alal kadhib, abin da wani jama'a suka ruwaito shi wanda ba zai iya yiwuwa a ce gaba ɗayansu sun haɗu akan ƙarya ba. Yawansu ya kai matakin da ba za a iya cewa sun haɗu akan ƙarya ba. Shi yasa wasu suke ƙayyade adadin su, wasu su ce in sun kai mutum 40, wasu sun kai 70, wasu sun kai 300. Amma da abin da malamai suka tabbatar daga ƙarshe, ba a yi musu adadi iyakantacce, su dai kai yawan adadi duba da sifofinsu da kazansu. Akwai wanda saboda duba da sifofinsu, ko ba su kai adadi mai yawa ba, ana iya sanin cewa wa'annan ba haɗuwa suka yi akan ƙarya ba. Akwai kuma waɗanda sai in sun yi yawan da ya kai wani mataki za a iya yarda da labarin da suka bayar. Ya ce to akwai masu cewa dukkan ta'ifar da ta kai adadi na tawaturi, to ba zai taɓa yiwa su yi ittifaki akan ja'in ja da daruriyat ba, za su sallama akan abin da yake daruriyat ne. Shi ma dai Ibn Taymiyyah ce ba gaskiya ba ne, bal yattafiquna ala zalik. Yace a'a, suna yin ittifaki akan wannan, ya zama sun yi ittifaki akan ja'in ja da abin da aka kai shi matakin daruriyat, iza tawata'u alaiha, idan har sun haɗu akai, ya zama dukkaninsu sun haɗu akan cewa wannan abun ba daruriyat ba ne, to shikenan ya zama ba daruriyat ba. Ana iya samu ga wata al'umma sun kai haddi na tawaturi, amma su yi ittifaki akan abu kaza ba daruri ba ne. Wa khabru tawatur, ya ce shi kuma labari na tawaturi, mata kana an tawatu'in lam yufid ilma, matuƙar wa khabru tawaturi mata kana an tawatu'in lam yufid ilm, haka ne ko? Lam yufid ilma, labari na tawaturi a duk lokacin da ya kasance ya tabbata dai ta hanyar haɗuwa. Tawatu'i shine dacewa, kowa ya faɗa, kowa ya faɗa, sai a dace. To wannan baya fa'idantar da ilimi, baya fa'idantar da ilimi don kowa ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, sun dace. Wa inna ma yufidu ilma, kadai abin da yake fa'idantar da ilimi, lintifa'i tawatu'i fihi, yana fa'idantar da ilimi ne saboda koruwar haɗuwa akan kuskure a ciki. Na wata falsafa ce da kyar zaka gane ta, sai dai ka haƙura. Idan aka ce wannan hadisin ya kai haddi na tawaturi, me ake nufi? Ya kai matakin da mutane da yawa sun haɗu akan cewa daidai ne, Saboda wajen mutum 1000 sun ce daidai ne, shi yasa ya kai tawaturi, ko kuma saboda mutum, wato adadin mutane kaza, ba yanda za a yi a ce sun haɗu akan ƙarya, shi yasa ya zama mutawatiri. Wannan na biyun shine, ina fatan fahimta, ba wai haɗuwarsu akan abun ba ne yasa ya zama mutawatiri, a'a, sun faɗi abin da ba zai iya yiwa su haɗu akan ƙarya ba. Shi da yake zama ashe ana iya yiwa su haɗu akan abu amma bai kai matakin tawaturi ba. Su haɗu su da yawa akan abu, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan kuma a bincika dai a gano ƙarya ne, ana yana iya yiwa wanda ya faɗa wannan ta iya su je can wani guri su haɗa baki. Ka kalli 'yan siyasa, ba suna haɗuwa akan wani siyasa guda ba? Mutum dubu nawa ne suke siyasa, kuma zama duk bakin su ɗaya akan wannan siyasar, saboda an haɗu, an yi taro, an yi matsaya, an ce kowa ya yarda da kaza, kowa ya zo ya ce kaza. Da haka duk abin da wannan zai faɗa shi zai faɗa, wannan shi zai faɗa, wancan shi zai faɗa, su 1000, kuma kowa ya faɗi magana iri ɗaya. To wannan maganan ta zama mutawatira? A ba zama mutawatira ba. Amma mutane su faɗi maganar da ba zai iya yiwuwa ba a ce haɗa baki suka yi akan ƙarya, ko kuma kowa ya faɗa ya dace da ƙarya. Wani ya faɗa daga America, wani ya faɗa daga Andalus, wani ya faɗa daga Saudiya, wani ya faɗa, an tabbatar da cewa ba su taɓa haɗuwa ba a rayuwarsu misali, sannan kuma duk sun faɗi magana sai ta zo ɗaya. To kaga nan sai a ce wa'annan ba yanda zai a ce haɗa baki suka yi, ba yanda zai a ce kuma kowa ya dace da kuskure, wancan ya dace da kuskure, wancan ma ya dace da kuskure, wancan ma ya dace, ba zai yiwu ba. Sai a ce to wannan ya kai matakin tawatur. Ta wannan hanyar ake tabbatar da tawaturi, ba ta hanyar tawatu'i akan abu ba. In kun gane to, in ba ku gane ba dai wuciya zan yi. To shi da abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa nan. Da haka ashe cewar su mutanen da suka kai adadi na tawaturi bai yiwa su yi ittifaki akan jayayya da zaruriya, ta ce ba haka ba ne, yana iya faruwa. Wa idza kana kazalik, to idan haka abin yake, faqad yakunu al-mukhtalifuna qad ijtahada ahaduhum fa asaba. To ana iya samun masu saɓani da juna, wannan ya saba, wannan ya saba, sai a samu kuma qad ijtahada ahaduhum fa asaba, ɗayan su yayi ijtihadi ya dace, wa yakunu al-akharu ijtahada fa akhta'a, nabiyun kuma yayi ijtihadi ya kuskure. Fa yakunu lil awwali ajrani, na farkon sai ya zama yana da lada biyu, walithani ajrun, na biyun kuma shi kuma yana da lada guda ɗaya, ma anna khat'uhu maghfurun lahu, tare da cewa kuskuren sa an yafe masa. Wa qad yakunu kilahuma ijtahada fa akhta, kuma ta aiwa duka biyun su yi ijtihadi su saba. Yace fa yughfaru lahuma jami'an, sai a gafarta musu su duka biyun, ma wujudil ajri, tare da samun lada, kowa ya samu lada ɗaya, an yafe musu kuskuren su. Wa yakunu as-sawabu fi qawlina thalisan, to sai ya kasance daidai yana cikin maganar mu, magana ta uku, shine salisan, magana ta uku. Waɗancan da suka faɗi magana ta farko cewa inna daruriyat yajibu ishtirakul uqala'i fiha khata'un, kuskure ne. Wanda suka faɗi magana ta biyu, inna ta'ifata allati tablughu adad at-tawatur la yattafiquna ala jahd ad-daruriyat, shi ma wannan laysa bi sawab, ba daidai ba ne. Menene zai zama sawab kenan? Wa yakunu as-sawabu fi qawlina, sai daidai din zai kasance a cikin faɗar musalisan, wanda ita ce magana ta uku. Amma tafsilu ma atlaquhu, rarrabewa game da abin da suka yi itlaqin sa, suka sake shi ba kaidi, a tsaya a yi tafsilin sa. Mislu an yanfiya hadha nafiyan amman, misali wannan ya zo ya kore abu korewa ga mammiya, wa yusbitu al-akharu ma nafahu al-awwal, na biyu shi kuma ya zo ya tabbatar da abin da na farkon ya kore. To sai a zo fa yufassilu al-mufassal, sai a rarrabe mai rarrabuwa, wanda yake a rarrabe filla filla, sai a rarrabe shi. Wa yusbitu al-ba'd duna al-ba'd, a tabbatar da wani sashi banda sashin, kar a kore duka kuma kar a tabbatar da duka, a tsaya ayi abin filla filla, sai a tabbatar da wani sashi wanda ya dace, wani sashin kuma a yi mai a kore shi, amma kar a kore duka ko kuma a tabbatar duka. Wa kazalika fil ma'ani al-mushtabaha, to haka a cikin al-ma'ani al-mushtabih, ma'anoni da suke masu rikitarwa, wal lafz al-mushtarik, da kuma lafazi wanda yake mushtarak, yayi tarayya da juna ta ɓangaren lafazi amma kuma ma'anoni daban-daban. Ɗazu na ba da misali akai. Shi ma yufassilu bainal ma'ana, in an zo za a rarrabe tsakanin ma'anonin, kowace ma'ana a ɗauko ta, yana ba da ma'ana kaza, yana ba da kaza, yana ba da kaza. Wa ma yushbihu, abin da yake, wa ma yushbihu, da abin da yake yin kama da shi, sai a rarrabe su. Wannan lafazin yana yin kama, wannan Ma'anar tana yin kama da wannan, wannan ma tana yin kama da wannan, to sai a rarrabe su filla filla. Iza kana mukhalifan lahu, ko kuma wa ma yushbihuhu, abinda duk yake yin kamantacceniya da shi a lafazi ko a abin nan a lafazi. Idza kana mukhalifan lahu, idan har ya riga ya saba masa a ma'ana, wa baina ma'ana lafzin wa ma'ana lafz, an samu saɓani tsakanin ma'anar wannan lafazin da ma'anar wannan lafazin, to sai a rarrabe, sai a ɗauki wani sashi a kore wani sashi, sai a kalli to wace ma'ana ce ta dace da maganar da ake yi, wacce ce bata dace ba. Kamar da ya faɗa baya, wa yusbitu al-ba'du duna al-ba'd, shine zaka sake kawowa anan kenan. Su ma in an rarrabe al-alfaz al-mushtaraka, an kuma rarrabe al-ma'ani al-mukhtalifa, an rarrabe tsakaninsu wanda sun saba da juna, to anan za a kalli wacce ce ta yi kusa da maganar da shi mai maganar yake yi. In Allah ne yake maganar, in manzo Allah ne yake magana, in kaza, sai wacce ce tafi kusa da siyakin da ake magana, to sai a tabbatar da wanda ya dace, a kore sauran. Amma ba za a kore duka ba kamar da wasu suke yi, ko a tabbatar gaba ɗaya a ce duka biyun daidai ne, da wannan da wanda ya saba nan da wanda ya saba masa duka sun yi daidai, ko kuma a ce duka biyun tunda abin nan ta'arada wata saqata, tunda sun ci karo, to duk a yi watsi da su gaba ɗaya, sun ci karo a watsar da su, ba za a yi wannan ba. Ko kuma a ce a'a, tunda sun abin nan sun sa wannan ya saba, wannan ya saba, to sai a ce al-ikhtilafu rahama, saɓani rahama ne, dan haka kowa yayi daidai. Ba zai yiwu ba, sai dai a duba a ga wanne ya fi dacewa, a ɗauki wanda ya dace, a bar wanda bai dace ba. To yau sannu sannu za mu saba insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.